Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai suna Rayuwar Amina. Shirin Rayuwar Amina shiri ne mai dogon zango na fim na Hausa da kamfanin Hausa Top Media ta ɗau nauyin kawo muku, wanda take wallafawa a kan shafinta na YouTube mai suna Hausa Top TV a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na yamma. Ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na yamma. Kuma mu daga wannan gefen muna muku sharhi ne akan wannan fim ɗin a bisa wato matakai guda uku zuwa huɗu. Na farko shine saƙon da ke cikin kowane shiri, kowane kashi, ma'ana episode episode. Bayan haka kuma muna kawo kalaman da suka fi wato burge 'yan kallo ko kuma dialogue ɗin da ya fi burge masu kallo. Bayan haka kuma muna kawo muku ra'ayoyin masu kallo daga irin wato rubutun da suka je suka yi a comment section ɗin Hausa Top TV. Bayan haka kuma muna kawo wato ƙananan kurakuran da masu kallo suke gani ko kuma masana a harkan abin da ake kira technical aspect of production, ma'ana ɓangaren nazarin da ya shafi wato ainihin aiwatar da aikin TV ko kuma ɗaukar hoto da bidiyo da sauransu. Ni ne naku Bashir Idris wanda zai jagoranci wannan shirin. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tashan, ina so a je a latsa mana alamar subscribe, sai kuma a je a latsa wato alamar ƙararrawa domin samun wato sanarwa a duk lokacin da muka wallafa sabon bidiyo, walau wannan shirin walau sauran shirye-shiryenmu irin su Duniyar Kimiyya da kuma wasan dambe da ma sauransu. Kafin mu ɗaura cikin shirin, masu kallo, muke cewa ku dakace mu.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV.
Barkamu da dawowa. A yau zan fara ne da abu na farko, ko kuma mu ce a yau zan fara ne da mataki na farko, inda za mu so wato masu kallo, kasancewa wannan sharhi ne a kashi na farko na fim ɗin Rayuwar Amina, za mu so mu fara sanin shin su wane ne ma 'yan wasan. Daga farko dai za mu ga akwai muna da 'yar wasa mai suna Amina, wanda ainihin sunanta Hafiza Hussaini. Daga nan kuma akwai Husna, wato 'yar uwar Amina, wacce ainihin sunanta Husna M. Ahmad. Bayan haka kuma akwai Karima, wanda ainihin sunanta Nafisa Ishaq. Sai kuma Sanata Halilu, wanda kowa ya sani da Alhassan Kwalli. Bayan haka kuma akwai Hajiya Binta, wato matarsa kenan, wanda ita ma ainihin sunanta Hajiya Sadiya. Bayan haka kuma akwai Bala Direba, wato Ayatullahi Tage. Sai kuma akwai Mahfuz, wanda ainihin sunan shi shi kuma Abdallah Amdaz. Bayan haka kuma akwai Alhaji Kabir, wanda ainihin sunansa Ahmad Aliyu Tage. Bayan haka kuma akwai Mantari, wanda ainihin sunansa Abba Oma. Daga nan kuma sai Inspector Lukman, wanda ainihin sunanta Bashir Kaya. Bayan haka kuma akwai Maryam Amarya, wacce ita ma ainihin sunanta Khadija Mubi. Sai kuma Huzaifa, wanda ainihin sunansa Abdul Buba. Daga nan kuma sai Ambassador, wato Ango, wanda ainihin sunansa Kamsusi Mati. Daga nan kuma sai Kabir, wanda shi ma ainihin sunansa Aminu A. Dagash. Sai kuma Tukunya, wato Tijjani Asase. Sai kuma Fanteka, wato Alhassan Kano. Sai kuma Langa, wato Nakalala. Sai kuma Halilu, wato Alisho. Sai kuma Babar Sanata, wato Hajiya Binta Ola. Sai kuma Binta Karama, wato Ummi Lova. Takaitaccen sunayen 'yan wasan da suka bayyana ko kuma suka taka rawar gani a cikin wannan fim mai suna Rayuwar Amina kenan mai dogon zango. Masu kallo, ku je ku kalli wannan shiri a shafin Hausa Top TV, ku danna musu subscribe kuma ku danna alamun ƙararrawa. Kuma a duk lokacin da kuka kalla wani abu ya burge ku, ku yi comment, wato ku rubuta ɗan saƙo ku tura wa waɗanda suke ku tura Hausa Top. Mu kuma za mu zo daga baya, za mu duba, za mu karanto saƙonnin ku bi iznillahi ta'ala. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da wannan tasha, kuma za a ci gaba da nishaɗantuwa da wannan fim na Rayuwar Amina, inda mu kuma daga nan za mu ci gaba da kawo muku wato za mu ci gaba da yin sharhi akan wannan fim ɗin.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV.
Yanzu bari mu duba abin da ya fi Burge 'yan kallo ko kuma abin da ya fi burge ni kaina da wannan fim na Rayuwar Amina. A farko dai akwai subtitle, ma'ana fassaran fim daga Hausa zuwa Turanci. Fassaran Hausa zuwa Turanci a fina-finan Hausa abu ne wanda ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya, inda za ka ga ana rubutu kaman fassara direct, ba a yin rubutun, ba a fassara Hausa zuwa Turanci a magance, sai dai a kawo shi a fassare kaman direct translation, abin da ake nufi da direct translation. Kuma wannan shiri na Rayuwar Amina ya samu fassara, sahihin fassara, kuma fassara mai wato mai bala'in daɗi wajen karantawa. Kuma wanda ya wannan fassara wani bawan Allah ne wanda za mu gaya muku sunan shi nan gaba. Amman ya burge, kuma ina son ku je ku duba ku bibiyi sunan shi, ku rubuta mana sunan shi. Duk wanda ya rubuta mana sunan da ya wannan fassara kawai yana da katin ₦500 da wannan shafin za ta tura mai. Wanda ya fara rubuta ainihin sunan na gaskiya kenan yana da katin 500 da za mu tura mai. Yanzu kuma bari mu duba mu karanto muku saƙonnin masu kallo. Wannan shiri kashi na ɗaya ya samu saƙonni 339 a ranar farin da aka wallafa wannan bidiyo a shafin YouTube. Kuma a saƙon farko Habib Abdullahi cewa yake "Masha Allah." Sai kuma Hajiya Aisha Ibrahim Amane, daga gani wannan 'yan Nijar ce, ya ce "Masha Allah, ya yi sosai, muna godiya." Sai kuma sako na gaba daga Salam Golden ya ce "Wallahi wallahi, I really love this movie." Wato wannan fim ɗin yana burge ni kuma ina matuƙar jin daɗin wannan shirin. Sai kuma saƙon Abdulrahman Soja Abdulrahman ya ce "Ok labaran, masha Allah." Sai kuma saƙo na gaba daga Zaki Hausa Top, Chaharu Zaki Hausa Top, cewa yake "Masha Allah, yayi, mun kuma gode." Sai kuma saƙon Yusuf Abdullahi, shi ma ya ce "Masha Allah." Sai kuma saƙon Aisha Aisha inda take cewa "Ayatullah." To wannan dai ba mu san abin da take nufi da wannan ba. Sai kuma saƙo na gaba daga bakin Lubabatu Auta, ta ce "Gaskiya shiri yayi, abin ya fi burge ni yanda yarinyar ta ba da gudunmowa kamar dama ta saba acting, gaskiya ta yi ƙoƙari sosai. Sai kuma sako na gaba daga Sadiq Am ya ce "This series is gonna make sense, well done guys, keep it up." Ma'ana wannan shiri mai dogon zango zai yana ba da ma'ana sosai, sannan ku da ƙoƙari, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sai kuma wannan ya ce Muna alfahari da ku daga Cote d'Ivoire, mai suna Tagbati Mubarak. Iya adadin sakonnin da za mu iya kawo muku kenan na masu kallo, da fatan an ilmantu, kuma za a ci gaba da bibiyan wannan shafi na Sauti Zalla da kuma shafin Hausa Top don ganin yadda wannan shiri zai ci gaba da gudana da kuma yanayin irin sharhin da za mu ringa yi. Masu kallo, kada ku manta wannan shiri an yi shi ne saboda ilmantar da masu kallo da kuma nishaɗantar da masu kallo. Kada waɗansu masu wato tashoshi a YouTube su je su ɗauki wannan bidiyo su ɗaura a kan shafinsu. Haramun ne, ya haramta a dokar wato wallafa bidiyo na kan intanet ko ma a tashoshin TV, saboda akwai haƙƙin mallaka a kai. Sai dai shawarar da za mu baku shine kuma ku ci gaba da wato ƙoƙari, kuma ku ci gaba da nazari da tunanin yadda za ku ƙirƙiro wani shiri da kuma za ku wallafa domin mutane su je su kalla, su ilmantu kuma su nishaɗantu. Ni ne naku Bashir Idris Abubakar, nake cewa mu ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Sauti Zalla, kuma kada a manta a je a dangwala mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin wato bidiyoyin da za mu ringa wallafawa nan gaba. Mun gode.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV.